An haifi Ashir Idris da aka fi sani da Mai Wushirya a ƙaramar hukumar Dala da ke ƙwaryar birnin Kano. Ya yi firamare a Adakawa, daga nan ya shilla zuwa garin Bindawa na jihar Katsina, inda ya karatunsa na sakandare. Idris ya soma amfani da TikTok ne a matsayin ɗan leƙen asiri, ko kuma a ce ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba, wato user. Kafin daga bisani ya buɗe shafi wanda ya shafe kusan shekara guda, amma mabiyansa ba su wuce 500 ba. Idris ya ce ya soma bidiyon da ya ɗauki hankali ne lokacin da ya ga wani ya yi wa wata bidiyo akan fitar da tsiraici, inda ya mata nasiha, ita kuma ta ji haushi. Daga nan ya ga dacewar shi ma bari ya gwada ko a dace, kuma ko da ya kafe hotonta sai ya ga bidiyon nasa ya kere sa'a. Sanadin wannan salon bidiyo ne ma ya sanya Idris ya samo lakabin Mai Wushirya. Baya ga wannan bidiyo, Idris ya soma bidiyon wasan barkwanci wanda shi ma ya ɗaga darajarsa a TikTok. Ya kuma taɓa bayyana wa duniya cewa ta sanadin hakan ya soma sayar da magungunan mata.
Babu kalan na maganin da ba ka samu na mata har da na mazan ma yanzu. Ko kana buƙatar sabis ne ta wajen aure, raya sunna, ka tashi jikinka ka ji ƙwari, ko macen ce wata matsala an haihu guri ya wannan abu ya duk ya saki, to duk dai ina gyara.
Idris ya ma taɓa buɗe wajen sayar da nama da kwalam da makwalashi a Hotoro da ke Kano.
Maganganu yayi yawa, haka za su ta yi su ta yi su ta yi.
Babban abin da ya fi ɗaukar hankulan jama'a shine yadda Idris ke zago zance da kalmomi kala-kala masu ɗaukar hankali. Babu shakka Allah ya baiwa Idris baiwar tsarawa da zaɓo kalmomi. Sai dai ga waɗanda suka san ƙwaryar birnin Kano ba abin mamaki ba ne dan ɗan Dala ya wannan Hausar. Domin kirarin Dala ai shine tushen birni. Ashir Idris yana cikin 'yan TikTok da suka fi samun ƙalubale, la'akari da yadda kurarsa ta yi kuka, domin yana cikin waɗanda Allah ya kaddara suka ci sarƙa, wato suka yi zaman gidan ɗan kande sanadiyar dandalin na TikTok. Idris ya kuma taɓa bayyana cewa yana fuskantar ƙalubalen farmaki daga 'yan mata. Daga cikin abokan TikTok ɗin Mai Wushirya sun haɗar da Hafsat Waziri da ake kira da Babiyana, sai kuma Aisha Najamu da Mashkur Shanu, sai kuma Murja Ibrahim Kunya. Amma rahotanni sun nuna cewa yanzu sun rigaya sun yi hannun riga da juna.